Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka, inda za mu kawo muku jerin 'yan fim ɗin Kannywood guda 10 wanda suka fi kowa kuɗi a cikin masana'antar tasu ta Kannywood. Domin sauraron wayannan mutane su waye, muna roƙo da ku zauna tun daga farkon wannan shirya zuwa ƙarshe domin jin wayannan mutane su waye, sannan nawa suke da shi. Za mu fara kawo muku su ne tun daga na 10 zuwa na 1, ba ɗaya bayan ɗaya za mu ta kawo su daga na 10 zuwa na 1, wato daga sama zuwa ƙasa kenan. Kawai ku zauna. Sannan muna roƙo duk wanda yake farkon shigowa wannan channel namu ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da shi da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu. Idan shiri ya burge ku, danna mana like domin mutane da dama su gani su amfana da wannan shiri, ku mana sharing, muna godiya. To, kamar yadda muka muku bayani, wanda ya zo a cikin wannan jeri, wanda ya zo na 10, kamar yadda muka ce za mu kawo daga na 10 zuwa na 1, wanda ya zo a na 10 shine Musa Mai Sana'a. Musa Mai Sana'a dai wato yana daga cikin mutane 10 masu kuɗi wanda suka fi kowa kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Wato shine yana da kimanin kuɗin da ya kai dala miliyan dala 100,000 a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Wato shine ya zo, kamar yadda muka muku bayani, a cikin jerin na 10 a cikin fim ɗin. Shi dai Musa Mai Sana'a wato ɗan kasuwa ne, kuma yana yin fina-finai a masana'antar Kannywood, wanda ya yi fina-finai shi sun fi fim guda 50 ko sama da haka. Ya yi fina-finai dai da dama a cikin masana'antar. Shine ya zo a cikin na 10. Sannan sai na 9, wanda ya zo a cikin na 9, wanda ya samu nasara ya zo na 9 shine Lawal Ahmad. Wato kamar yadda dai muka faɗa muku, shi ma yana daga cikin jerin masu kuɗi na Kannywood gabaki ɗaya wanda suka fi kowa kuɗi, wanda yana da kimani aƙalla ba a ƙasar ba, yana da kimanin abin da ya kai 150,000 dalan Amurka, wato 170,000. Shi wato mai shiryawa ne kuma jarumi ne a masana'antar nasu na Kannywood. Ba tare ɓata lokaci ba, sai mun muku dogon bayani ba, za mu tafi kai tsaye zuwa na 8. Wato na 8 a cikin wannan abin shine Mustapha Naburaska, wanda kowa ya san Mustapha Naburaska yana daga cikin wayanda suke da kuɗi a masana'antar Kannywood, ko kuma wanda bai sani ba zai sani a yau cewa wato Mustapha Naburaska yana daga cikin wanda suke da kuɗi sosai a cikin masana'antar Kannywood wanda suka fi kowa. Shine wanda ya samu nasarar zuwa a na 8. Wato shi dai yana da kuɗi da ya kai kimanin naira dalar Amurka 200,000. Shine kuma wato na 9 kamar da muka muku bayani. Sannan shi ɗan wasa ne na barkwanci kuma ɗan siyasa ne, wanda kowa ya san wannan, wanda ya san shi ya san cewa shi ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa ne. Sannan kuma na 7 a cikin jerin waɗannan mutanen shine Umar M Sharif. Umar M Sharif, kamar da muka muku bayani, shine na 7 a cikin jerin waɗannan mutane masu kuɗi na masana'antar Kannywood, kuma shi mawaƙi ne kuma jarumin fim ne. An haifi Umar M Sharif ne a cikin garin Kaduna, sannan kuma ya tashi a unguwar Rigasa a garin Kaduna, ga wanda aka santa a Kaduna State. Wato kuma mawaƙi ne, yana da waƙa wanda at least aƙalla na san waƙan Umar M Sharif sun fi guda 200. Sannan kuma ya yi fina-finai wanda aƙalla sun kai guda 35 a cikin masana'antar Kannywood. Sannan na 6 a cikin wannan jerin shine Nuhu Abdullahi. Wato Nuhu Abdullahi yana daga cikin mutane 10, shine na 6 wanda suka fi kowa a cikin masana'antar Kannywood wanda suke harkar fina-finai a Najeriya, da yana daga cikin wato 'yan fim ɗin Hausa wanda ya fi wanda yake yana shiryawa ne. Wato shi wannan kafin ma ya fara harkar fim ya fara ne a matsayin mai shiryawa, kuma shi ɗan Kano ne, haifaffen Kano, kuma yana aikin masana'antar ne a Kano a matsayin mai shiryawa kuma sannan jarumin fina-finan Kannywood. Shi ya fara yin harkar fim ɗin shi ne a tun a shekarar 2009, wanda ya fara fitowa a mai shiryawa, kamar yadda muka muku bayanin cewa a mai shiryawa ya fara fitowa. Sannan sai na 5 a cikin jerin waɗannan mutane da muke kawowa, wato shine Sadiq Sani Sadiq. Sadiq Sani Sadiq dai wato shi ma yana da shine na 5 a cikin jerin wanda suke da kuɗi a masana'antar Kannywood, wanda yana da kimanin 550,000 a dalar Amurka, wato dalar Amurka 550,000 yake da shi. Kuma wato shi mai yana daga cikin wato shi Sadiq Sani Sadiq jarumi ne a masana'antar Kannywood, kuma yana da kuɗi sosai kamar da muka muku bayanin. Kuma shi an haife shi ne a garin Jos, Plateau State. Wato kuma ya yi fim wanda at least aƙalla fina-finan da ya yi sun fi guda 150, wanda ya samu karɓuwa a cikin fina-finan shi. Ba tare mun cika kusa surutu ba, yanzu za mu tafi na 4. Wato na 4 shine Yakubu Muhammad.
Mutane da dama sun san Yakubu Muhammad, sannan kuma shine wanda ya zo a jeri na huɗu a cikin jerin 'yan fina-finai wanda za mu kawo muka kawo muku a cikin mutane 10 nan, shine na huɗu. Wato shi dai yana daga cikin masu kuɗi kamar yadda muka faɗa muku a Kannywood, wannan yana da kimanin 600,000. Sannan kuma yana yin fina-finai ne a masana'antar Kannywood, kuma shi ma mawaƙi ne. Sannan kuma ya yi fina-finai na Turanci da dama shi ma a cikin masana'antar wato kudancin Najeriya, ko kuma a ce wato masana'antar Nollywood. Wato ya yi fina-finai da dama a masana'antar Hausa, ya yi kuma a matsayin mawaƙi, ya yi waƙoƙi da dama. Sannan ba tare da mun cika ku da surutu ba, sai na uku a cikin jerin mutane 10 nan da muka kawo. Na uku wato shine Sani Musa Danja. Sani Musa Danja aƙalla ba a ƙasar ba yana da kimanin kuɗi na dalan Amurka 700,000. Kuma wato shi dai Sani Musa Danja an haife shi ne, wato an sa mai suna ne Sani Musa Danja, sannan kuma mutane da dama sun fi sanin shi da suna Sani Danja. Wato shine na uku a cikin jerin masu kuɗin wasan kwaikwayo, kamar yadda muka muku bayani, yana da kimanin dalan Amurka 700,000. Wato yana fitowa ne a matsayin jarumi, sannan kuma shi mai shiryawa ne a masana'antar Kannywood ɗin, sannan kuma yana ɗan yin waƙa shi ma ba dai sosai ba, yana rubuta waƙa kuma yana yi, kuma gwanin rawa ne wanda aka san shi. Wato shi Sani Musa Danja ya daɗe da yin fim, ya fara fim ɗin shi tun kusan shekarar 1999 ne, sannan kuma har yanzu yana kan yin fina-finan shi wanda kowa ya sani. Sai na biyu a cikin wannan shine jerin, a cikin jerin wannan shine wato Adam Zango. Adam Zango yana daga shine na biyu a cikin masana'antar Kannywood, wanda yana da kuɗi aƙalla ba a ƙasar ba sun kai kimanin dala 800,000 dalan Amurka. Wato shi dai wannan jarumi Adam A Zango shi jarumi ne kuma mai shiryawa ne kuma mai bada umarni ne duka shi kaɗai. Sannan kuma shi ma yana yin waƙa, mawaƙi ne wanda ya fara harkan fina-finai ne tun a shekarar 2001 ya fara yin harkan fim. Wato shi ma ya fi daɗe da yin fim, wanda ya yi fim aƙalla ba a ƙasar ba sun fi guda 100 shi ma a yanzu haka Adam A Zango, kuma har yanzu shi ma yana kan yin sana'an washe wato ta fina-finai. Sannan sai na ɗaya wanda shine na ɗaya, shine wanda ya fi kowa kenan a cikin masana'antar Kannywood, shine Ali Nuhu. Wato Ali Nuhu dai yana daga cikin masu kuɗi wanda shine na ɗaya ma masu kuɗin Amurka, masu kuɗin fina-finai na Kannywood. Wato shi ma Ali Nuhu kamar yadda kuka sani ɗan fim ne, mai shiryawa ne, jarumi ne kuma mai bada umarni ne duka shi kaɗai. Sannan kuma shi ma bayan fina-finai na Hausa na Kannywood, wato yana ɗan taɓa harkar Nollywood, yana ɗan yin fina-finai a ciki. Sannan kuma yana taka rawa a matsayin a fanni daban-daban, yana yi a matsayin ma har da barkwanci, wato mai abin dariya. Wayannan dai su ne, ba tare da mun cika ku da surutu ba kar bidiyo yayi tsayi, su ne jerin mutane guda bakwai, guda 10 wanda suka fi kowa kuɗi a masana'antar Kannywood wanda muka kawo muku su a yau. Muna roƙo cewa ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin wani shiri da zamu zo muku da shi a nan gaba wanda za mu kawo muku shi. Wannan dai shine zai kasance ƙarshen wannan bidiyo namu. Muna godiya da sauraron mu da kuka zauna kuka yi, sannan muna ƙara godiya. Allah ya bar zumunci, sai mu ƙara haɗuwa a wani bidiyo na gaba. Muna godiya.